In dai sanyin ƙashi ne, shi ƙashi, sanyin ƙashi a ciki za ka ji kwankwatsa, ka ji kwankwatsa ko kuma ka ji jiki yana ciwo a ciki. Ba bugewa kai ba, ba accident ba ne, ba faɗuwa ba ne, amma za ka ji cikin ƙashinka yana kwankwatsa ko gaɓoɓi suna kwankwatsa. Wani kuma idan ya tashi zai ji ƙafar ta riƙe, sai an ja masa, wani kuma sai an daddanna masa. Wani gwiwa ce za ta riƙe, wani kuma cikin cinyan ne za ka ji yana kwankwatsa. Wannan shine sanyin ƙashi. To ga wanda yake fama da wannan, ba magani ba ne na sha, ba na sirace ba ne, ba na wanka ba ne. Ku saurara ku ji abubuwan da za ku haɗa domin amfani da shi ga duk wata lalura da ta shafi sanyin ƙashi. Sanyin ƙashi wanda yake jikin mutum, ga yadda za ku haɗa. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryen mu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. A ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Ƙarfe 10 na safe zuwa 6 na yamman kowace rana. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya sa mana ayyukanmu a cikin kyawawan ayyuka, ya karɓa mana, amin summa amin. A bayani ne dai kan sanyin nan. Sanyi yana da matsala. Sanyin ƙashi. Sanyin ƙashi ya fi tasirantuwa ga waɗannan mutane kamar haka. Musamman mutumin da yake aiki na ruwa ko wankin mota ko dai wani abu na ruwa wanda aiki ne na ruwa. To yana iya tasirantuwa da wannan matsala ta sanyin ƙashi. Sannan duk mutumin da yake wanka da ruwan sanyi, yanzu a irin wannan damunar da ake yi ga sanyi amma wani ba zai dafa ruwa ba, haka nan zai ɗibi ruwa ya yi wanka da shi. To za ka iya tasirantuwa da wannan matsala. Sannan mutumin da yake shiga banɗaki ya yi wanka, ko ki shiga banɗaki ki yi wanka, sai ka fito daga bayi sai ka shigo cikin AC. AC yana kunne amma ka dawo daga bayi duk jikinka lema sai ka shigo, ko kuma fanka tana wur-wur-wur ka fito wanka sai ka shiga, to za ka iya samun wannan matsala ta tasirantuwa da sanyin ƙashi. Sai ga mutane 'yan uwanmu talakawa masu kwanciya a ƙasa ko kan tabarma, kuma gurin akwai danshi, akwai lema, to mutum zai iya samun irin wannan matsala ta sanyin ƙashi. Sai masu kuma mala'u, mala'u manyan mutane wanda gida AC, mota AC, ofis AC, za ka ga da wahala ka ga wannan bawan Allah mai shan irin wannan AC bai tasirantu da ciwon ƙashi ba ko ciwon ƙafa ko ciwon ƙugu. Duk wanda ya ɗauki wannan al'amuran wanda ya zamanto bai iya rayuwa sai da AC, to za ka ga suna samun irin wannan ciwuwukan ƙafafuwa ko ƙugu da sauransu. To ga masu fama da irin waɗannan matsaloli, ga abubuwan da za a haɗa wanda za a yi amfani da shi. Wasu gaɓoɓi su riƙe, wasu jijiyoyi su riƙe, wasu ka ji yana kwankwatsa ko ana kamar ana dukan ka cikin cinyarka, ka ji kamar ana duka, ka ga mutum yana ɗingishi. Abu ɗaya ne za a samu rak, abu ɗaya rak. Yanzun nan in ka je kasuwa, kika je kasuwa, za yana nan ana aunar da shi. Shi ne 'ya'yan zogale. 'Ya'yan zogale. Waɗannan 'ya'ya na zogale su za a samu, tunda dama a bushe suke. Eh, a bushe suke. Sai a daddaka su. Bacin an daddaka su, sai a samu man kwakwa. Man kwakwa kowane iri, coconut oil, sai a same shi. A misali, ya danganta ga yanayin yadda za ka shafa. Wani a hannu ne kawai, wani a ƙafa, wani a cinya. To ba dai lalacewa zai yi ba. Amma adadin yadda za ku haɗa ku riƙa ɗiba kuna shafawa, za ga yadda haɗin yake. Misali, ka siyo 'ya'yan zogale an daka shi ya zama, an daka shi ya zama gari. To za a ɗibi cokali ɗaya babba, cokali ɗaya babba. In kuma matsalar ta yi yawa, guraren da suke maka ciwo da yawa, sai a ɗibi cokali biyu babba. Sai a samu wani gurin zubawa mai murfi sai a zuba. Sai a ɗauko coconut oil. Coconut oil za a ɗibi cokali 4 idan cokali 2 aka sa na garin.
Idan kuma cokali ɗaya aka sa, za a ɗibi cokali 2 na coconut oil sai a zuba. Wasu kuma suka ce a'a, idan aka sa cokali ɗaya na babban cokali kenan na garin, za a sa cokali huɗu na coconut oil. Cokali ɗaya babba na garin zogale na 'ya'yan zogale, za a sa cokali 4 na coconut oil. Sannan za a sa cokali 6 na manja, cokali 6 na manja, sai a haɗa sai a yamutsa. To wannan shine za ka riƙa shafawa duk inda wannan ciwo yake in za ka kwanta, in za ki kwanta. Idan kuma cokali rabi, ƙaramin cokali da na faɗa farko farko magana ta, ƙaramin cokali shine ake sa cokali 3 na cokali 2 na coconut oil, sai a sa cokali 3 na manja, ƙaramin cokali. Idan kuma babban cokali ne, za a sa coconut oil cokali 4, za a sa manja cokali 6, sai a yamutsa. To haka za ka ci gaba da shafawa, ki ci gaba da shafawa. Idan ya ƙare, Allah ya sa aka samu sauƙi duk kika daina ji, to shikenan, la ba'a, sai a bar shi. Idan ko ba a ji sauƙi ba, sai a ƙara ɗiba, sai a ƙara haɗawa kamar yadda muka yi bayani. In dai abin da ya shafi sanyin ƙashi ne wanda yake riƙe jijiyoyi ko yake riƙe gaɓoɓi, da Allah a jarraba wannan. Idan kuma an jarraba an gwada ya yi, to a sanar da al'umma Annabi duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa. Sai mun ji ku ko sai kun ji mu. Ma'assalam.